Akan So, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da din tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 21. Yayin da littafin na 20 mun dakata ne daidai inda kai ta ɗaga mishi tana kallon har ya fice yayi wajen mota inda direba ke jiran shi. A jiyan zuciya ta sauke, ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta koma cikin ɗaki ta kwanta. Kiran Fuad kawai take jira ta ji su don su yi sallama kamun wani bacci mai nauyi ya sake ɗaukan ta cike da mafarkin Fuad. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata a littafi na 20, wanda kuma in Allah ya sa da a nan na 21 za mu iske inda muka baro a na 13 insha Allah. In ta yi duba yadda kwanaki suke wucewa suna zama satika, satika suke wucewa suke zama watanni, abun har mamaki yake bata. Wai yanzu har sun yi watanni kusan 7 suna cikin na 8 kenan da Fuad. Kusancin su na bata mamaki sosai don ji take kamar ma sun yi shekaru ne ba watanni ba. Banda kewar su inna da take manne zuciyarta tana tunasar da ita abun da suka rasa na cikar farin cikin su. Za ta iya rantsuwa da babu matar da ta kai ta sa'ar miji dan ma lokaci na musu kaɗan. Duk da hakan baya hana Fuad nuna mata soyayyar shi da kulawarsa. A watannin nan duk bayan sati 8 yake zuwa yayi kwana 2, a dawowar shi ta biyun ne ya buɗe mata account. Da kanshi suka je ya koya mata yadda za ta cire kuɗi ta ATM, wanda bai mata wuya ba saboda ci gaba sosai da ta samu a ɓangaren karatunta. Su Khadija ke bata shawara ta tafi account class don abu biyu za ka ɗauka dama aji 4. Safiya art ne da account nata combination ɗin kuma sun ga tafi gane calculations. Wannan dawowar ya karanci akwai damuwa tattare da Safiya, ƙyale ta kawai yayi sai ya natsu sannan za su yi wannan magana. A hankali ya ce mata, "Sufi, me ke damunki?" Kallon shi ta ya sanye ta girgiza kai alamar babu komai. Tashi ya daga kujerar da yake ya koma ya tsuguna a gabanta yana kallon ta sosai. "Wa kike da shi da zai ji damuwar ki fiye da ni?" Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata. Ware idanuwa Fadi yayi. "Subhanallah Sufi, dan Allah menene? Ko mene miki wani abu ne? Ni ne? Ni ne? Faɗa min in ni ne." Kai ta girgiza mishi alamar a'a. Ya koma gefenta ya zauna ya riƙo hannunta. "To menene?" Kallon shi ta yi, wasu hawayen na sake zubo mata. "Ina kewar su inna sosai, kuma kwana biyun nan ina yawan mafarkin su. Kawai ina son sanin halin da suke ciki ne." Ta ƙarasa tana kwantar da kanta a jikin shi. Kama ta yana jin wani iri a zuciyar shi, kama ta yana miƙar da ita tsaye. "Mu je ki shirya mu tafi." Da sauri ta ce, "Ina?" Ba wani alamar razana ya ce, "Wajen su inna. Abin da ya kamata in yi tuntuni kenan. Rashin son ganin ki cikin damuwa ya hana." A tsorace take girgiza mishi kai, riƙe ta a jikin shi, kuka take tana tuno yadda su innan suka kore ta. "Sufi please, bana son kukan nan ko kaɗan. In ba mu je ba, ba za ki daina ba." Kankame shi tai tana girgiza kai, tsoro take ji sosai. Kissing ɗinta yayi a goshi yana kama ta zuwa bedroom. "Ina tare da ke, ni da ke za mu iya yin komai a tare. Za mu je in su inna sun karɓe mu fine, in ba su karɓe mu ba za mu dawo. Za mu sake komawa wani lokaci, za mu yi ta komawa ne har sai sun karɓe mu." Da maganar shi ta samu ɗan ƙwarin gwiwa ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta ta fito ta ɗauki mayafinta ta sa takalmi suka tafi. Wani irin dokawa zuciyarta take saboda tsoron da take ji. Tun Fuad na ƙoƙarin janta da hira har ya haƙura ya ƙyale ta, sai dai lokaci zuwa lokaci zai ka hannu ya ɗan taɓa nata, yana son nuna mata yana tare da ita a duk inda zai komai zai faru kuma duk inda suke. Zuciyarta ta ci gaba da dokawa fiye ma da ta ganin an yo kwanar layinsu, komai ji take ya ƙwace mata. Har ya ƙarasa ƙofar gidansu ya yi fakin, a tsorace ta kalle shi idanuwanta cike da hawaye. Hannu ya kai riƙe nata cikin sanyin murya ya ce, "Be strong Sufi, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Hawayen da suka zubo mata ne ta goge tana kallo. Ya fito daga motar ya rufo, zagayowa ya buɗe mata. Ganin ta ƙi fitowa ne ya sa ya kamo hannunta ya fito da ita. Gabanta faɗuwa take, ji take kamar ma ta ruga ta koma mota. Idan su inna suka sake korar ta fa, suka sake mata abin da ya fi na farko. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yake faɗa mata babu komai, ko dai sun sake korar ta ma ta gansu ai. Ta ga suna nan lafiya, hankalinta sai ya ɗan kwanta dai. Tare suka taka har ƙofar gidansu, ƙafafuwanta sun mata wani irin nauyi. Buɗe baki Safiya ta yi za ta yi masa magana daidai fitowar wata yarinya daga gidan da za ta kai shekaru 15. Da mamaki Safiya ke kallon ta don za ta rantse ba ta taɓa ganin ta ba kamar yadda ita ma take kallon Safiyar. Wani miyau ne ta haɗiye sannan ta ce ma yarinyar, "Sannunki." Ta amsa da, "Ina wuni?"
A tsorace Safiya ta kalli Fuad, sannan ta maida dubanta zuwa ga yarinyar. Su inna suna ciki? Da mamakin yarinyar ta ce, "Innar mu kike nufi?" Safiya ta girgiza mata kai, "A'a, masu gidan." Cikin rashin fahimta yarinyar ta ce, "Mu ne masu gidan ai." Ai da sauri ta Safiya ta ture ta ta shige cikin gidan, bata ba damu da yanda Fuad ɗin ke kwala mata kira ba. Wata mata ta samu tana jan ruwa, a tsorace ta saki gugar ya koma ciki ganin Safiya babu ko sallama. "Ina inna?" Ta tambaya tana ƙare ma gidan kallo cike da tsoro. Matar ta ce, "Wace ce ke? Daga ina? Babu ko sallama, wace innar?" Girgiza kai Safiya take, zuciyarta na barazanar barin kirjinta. Kallon matar ta idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Dan Allah masu gidan nan nake nema, ina suke?" Sai lokacin matar ta gane inda ta dosa. "Allah sarki, mu muka sayi gida, watan su 2 kenan da tashi." Wani abu Safiya ke ji yana mata yawo cikin kunnuwa. Da gudu ta fito ta samu Fuad da yake kai kawa a ƙofar gida. Da sauri ya kama ta, ganin tana shirin shiɗewa. Fuskar ta yake dan bubbugawa a hankali. "Sufi, menene?" Da ƙyar numfashinta na wani sama da ƙasa. "Sun tashi, ba sa gidan, wallahi ba sa nan." Ware idanu a Fuad ya kamun nan ya dan saita kanshi sanin tana buƙatar shi. "A'a Sufi, kwantar da hankalinki, babu inda suka je. Ki jira ni anan, bari in tambayi mutanen." Kai kawai ta ɗaga mishi tana kallon shi. Ya tsallaka inda majalisar take. Yana magana da su, wani irin dokawa zuciyarta take, yana tahowa ta kasa jira ya ƙaraso, ta taka ta je suka haɗe. Fuskar shi kawai ta kalla, zargin ta ya tabbata. Tsegunewa ta yi a wajen tana sakin wani irin kuka. Riƙo ta yi. Da ƙyar ya jawo ta, ya buɗe motar ya rufe saboda sun soma kallon su mutane. Sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Sai da ya ja motar suka fita daga unguwar gabaki ɗaya suka hau titi tukunna ya yi fakin. Ya nutsu, hankalin shi ya maida akan Safiya da ke zaune ta haɗe jiki tana wani irin kuka. Dafe kai yayi. Tuƙa motar yayi saboda yadda ta so. Dafe kai yayi. Tuƙa motar yayi saboda yamma ta so mai liƙis. Yanzu a kira magariba. In sun je gida ya san yadda zai da ita kawai. Da zazzaɓi ta kwanan rub a jikinta, da yayi maganar masu je asibiti ma kuka ta sake sake mishi. Dole ya haƙura ya ƙyale ta. Da safe ma shiryawa ta har wanka ta, fuskar nan tata a kumbure. Shi ma yayi wanka tun da ranar shi ma zai koma. Sai da ya gama shiryawa tsaf tukunnan ya dawo inda take kwance. "Kina so in yi menene? In tafi in barki da wannan damuwar ko yaya?" Shiru tai tana kallon shi saboda ba zai fahimci abin da take ji game da iyayenta ba. Ya ci gaba da faɗin, "Na gaya miki ba jimawa zan yi ba, idan ma na daɗe sai sati 2, kuma ina da kwanaki da yawa. Na miki alƙawari zan nemo su duk inda suka je, ni zan nemo su, ko ba ke yarda da ni ba ne?" Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, ta kasa magana, kawai so take ya mantar da ita ciwon da take ji a zuciyarta ko da na awa ɗaya ne. "Please, please," kawai ta furta tana barin idanuwanta na nuna mishi buƙatarta. Lokaci ya kalla, awa 1:30 ne yake da ita kamun jirgin su ya tashi. Hannunsa ta kamo tana mishi wani irin kallo da ya batar mishi da tunanin da yake yi. Tun yana wanka yake jinjina kuskuren da ya yi. Son Safiya ya rufe mishi ido, ko da yake babu yanda za a yi a ce rabo ya gifta a daidai lokacin nan. Beside ya dai kusa magance matsalar shi baki ɗaya. A gurguje ya shirya, kissing Safiya kawai yana faɗin, "Sai mun yi waya, I love you." Sannan ya fice daga ɗakin da sauri, ajiyar zuciya ta sauke tana lumshe idanuwanta. Wannan kenan. Ni dai ba surutu ba, yunwa nake ji, ka zo ka ɗauke ni please. Dariya Lukman ɗin yayi ta cikin wayar sannan ya amsa da, "Ni na ce ka zo babu sanarwa, but seriously ban sa ranka yau ba wallahi. Duka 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 fasatinka 3." Dakuna fuska Fuad yayi haɗi da faɗin, "Oho Lukman, surutun nan in ka zo mun yi, ka taho don Allah ne dai." Dan jim Lukman yayi kamun ya ce, "Ba wani ɗan ladabi. Please," Fuad ya faɗa yana kashe wayar da alƙawarin shaƙe Lukman in ya ƙaraso. So yake ga fuskar sufin shi saboda san ma ba ta sa ran shi ba. Da ya kira ta jiya ma har da kukanta saboda ya ce ba zai daɗe ba, yana kuma gaya mata sai ya ƙara kwana 10. Murmushi yake ta yi shi kaɗai, yana hango soyayyar da zai nuna mata yau ɗin nan. Ji yake kaman ma ya yi tsuntsuwa kawai ya kalle shi a gida. Motar Lukman ya hango, ya miƙe bashi da kayan komai sai jakar system ɗin shi. Hannun shi cikin aljihun tirikwata ɗin shi ya taka zuwa inda Lukman ɗin ya yi fakin. Ya buɗe motar yana faɗin, Allah ya maka abin da kamun Lukman. Dariya ya ja motar, ya hanya Lukman ya buƙata. Hararar shi faɗin ya sake yin dariya. Da na taimaka na zo ko? Bacci nake wallahi, ka wani tashi ni ɗan iz. Wannan karan faɗin ne yayi dariya. Hanif na kira, na ce ya zo ya ɗauke ni, wai zagi na ma fa yayi. Madalla, ni ma kawai saboda Safiya, da sai dai ka shiga taziwal.
Hira suke yi jifi jifi duk Lukman har suka ƙarasa. Bai shiga da motar ba, iyakacin shi ƙofar gidan Fuad ɗin. Zan shigo anjima insha Allah. Ka gaishe mun da Hajiya please. Taɓe baki Lukman yayi. In ka shiga ka je da kanka sai ka gaishe ta ko? Ficewa Fuad ɗin yayi daga motar yana faɗin, zan zo ɗin ai, sai anjima. Ka gaida Safiya. Wucewa Fuad ɗin yayi, Lukman ya juya da motar. Zaune take kan kafet tana yanka farce kwance. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ji ana yi, bata kawo maranta komai ba ta ce, shigo. Zatonta ma Anti Laura ce, tunda suna hutu yanzu, wani lokacin in dai ta fito takan biyo su gaisa da Safiyar. Dago kai ta yi da ta ji an turo ƙofar, wani ihun murna ta saki ta tashi da gudu ta karasa ta rungume ta. Dariya yake shi ma hugging ɗin ta yi sosai. Sun jima haka sannan ya sake ta yana sumbatar ta. I miss you sosai Sufi. Ta kasa daina fara'ar da take yi, hannunta ta sa tana jan kumatun shi. Shine ka ce min wai sai nan da kwana 10 ko dan riƙe hannunta yana faɗin, wayyo Sufi, yi haƙuri ina son surprising ɗinki ne fa. Jakar shi ta saka ta hannu ta cire daga bayan shi tana kama hannun shi. Kan kujera ta aje jakar a hankali don ta san system ɗin shi ne ke a ciki. Zama yana kwance igiyar takalmin shi, ya ajiye su gefe ya sauke mata idanuwan shi da ke cike da gajiya. Yunwa Sufi. Hannunta riƙe akan ƙugu ta harare shi a zolaya, haɗi da faɗin, ban san da zuwanka ba ai, ban da abinci. Ware idanuwa ya akanta, ya yamutsa fuska. Da gaske? Kai ta ɗaga mishi alamar eh. Kai ya dafe dan in ya ce har sai ya fita ya sayo abincin yunwan nan ta gama wahalar da shi. Kofi ne kawai a cikin shi, shi ma dan baccin da ya ji yana ji ne ya sha. Bai ci komai ba. Ganin yadda ya da fuska ne ya sa ta kwashewa da dariya. Kicin ta wuce ta samu plate ta zubo mishi taliyar jollof da dankalin turawa. Duka ta juyo mishi dan ta san da wahala ma ta ishe shi. Tana gamawa ta zuba ma mai gadi da mama Indo nasu ta juye ta awama. Ba ma ta ci ba, ashe rabon shi ce. Da cokali ta taho mishi da cup, ta soma ajiye abincin kan tebul ta ja shi zuwa inda yake. Sannan ta wuce ta zuba mishi lemo a cup ɗin ta haɗo da robar ruwa tana faɗin, bari ko dankali ne in ƙara soya maka ko? Da sauri ya ce dawo please, wannan zai iya riƙe ni har wani lokaci, zauna kawai in ganki. Murmushi ta yi, ta samu waje ta zauna tana kallon shi yana cin abincin cike da yanayin nan da yake a burge ta a kullum. Hira suke ɗanyi kaɗan kaɗan har ya gama, raka shi ta yi shiga wanka ta zauna ta jira shi ya fito. Ita ta taya shi shiryawa ya gama tsaf sannan ya kissing ɗinta. Bara in je gida Sufi, in ɗauko mana wata motar, na gaji da wannan wallahi. Murmushi ta yi mishi, a dawo lafiya, ka gaishe da su. Tare suka fita falo ya ɗauki jakar system ɗin shi ya fice, kicin ta shiga ta ɗora indomie. Su na Islamiya bai samu kowa a gidan ba sai Mamma da Hanif. Take take faɗa mishi babban yaya ma ya yi accident amma da sauƙi tunda babu karaya sai ciwuka. Sama yawo ya samu Hanif ɗin suka gaisa, mu je gidan babban yaya mana in duba shi. Gyara kwanciya Hanif ɗin yayi. Sa'an ka ne ni da za mu jera muna zuwa unguwa tare? Dariya Fuad dan Allah ka ƙyale ni Fuad, bacci zan yi. Daga nan Fuad ɗin ya wage baki yana kiran Mamma, ki ce Hanif ya raka ni. Miƙewa Hanif ɗin yana toshe kunnuwa Fuad ya kama dariya. Wallahi ranka zai mugun ɓace, ka je ka tafi, ka je ka ɗauki Lukman ku tafi mana. Juya idanuwan shi Fuad ɗin yayi, Hajiya ta yi aiki. Ka tashi mu je dan Allah. Ya san halin Fuad sare ba zai bar shi ya fi huta ba in har ba tashi yayi ba. Dole ya miƙe suka fice tare. Motar Fuad ɗin suka shiga, Hanif ne ya ɗauki jakar system ɗin shi da ke ajiye a inda zai zauna. Sai da ya zauna ya ɗaura jakar kan cinyar shi. Fuad ya ja motar suka tafi. Basu wani daɗe a gidan babban yaya ba dan ya ma fita sai matar shi kawai suka gaisa. Fuad ɗin ne ya ce a gaishe masa da shi za su dawo ko zuwa gobe ne in Allah ya kai mu. Sun fita suna hanya ne Fuad ɗin a dole sai da ya tsaya ya siya shawarma biris ya yi tsegumin da Hanif ɗin yake mishin. Ya yi fakin ɗin motar ya fice, siyowa ya dawo suka wuce gida zai ajiye Hanif ɗin. Fuad ɗin ya fara fitowa daga motar, Hanif ya buɗe motar shi ma yana fitowa, jakar da ke a hannun shi ne ya kai zai ajiye zip ɗin ya buɗe. Ai da sauri ya tare system ɗin da takardun da suke ƙoƙarin zubowa yana faɗin ya rab. Komai yake ƙoƙarin gyarawa ne yadda yake wasu takardun asibiti suka ja hankalin shi. Zaro su yayi ya rufe motar yana dubawa. Fuad ya zagayo ɓangaren Hanif ɗin. Das das gaban shi ya faɗi. Ganin takardun da suke a hannun Hanif, har ran shi ya yi niyyar gaya mishi amma ba yanzu ba, sam ba ta haka ya so Hanif ɗin ya gani ba. A hankali ya ce Hanif. Hannu kawai Hanif ɗin ya ɗaga mishi, fuskar shi kafe kan takardun da ke a hannun shi. Lumshe idanuwa Fuad ɗin yayi, baya son damuwa da wani ciwon kai. Fuska Hanif ɗin ya ɗago ya kalli Fuad ɗin da wani irin yanayi da ya sa zuciyar Fuad ɗin dokawa. Kallon shi Hanif yake so ya ga ina ƙanin shi yake. Ƙanin shi ɗaya Ya san ba zai taɓa wannan abun ba, shawara ce ba zai taɓa wani abu bai nemi shawararsa ba shine ƙanin shin da ba zai yi wannan rashin hankalin ba. Wannan ba Fuad ɗin da ya sani ba ne, wani Fuad ne a tsaye a gaban shi da bai san daga ma ina ya fito ba. A tsorace Fuad ya ce, "Hanif, ni ne," saboda ya karanci kallon da Hanif ɗin ke mishi. Takardun ya sake kallo, ya ɗago ya kalli Fuad, girgiza kai kawai Fuad ɗin yake ganin katangar da ke ginuwa tsakanin shi da Hanif ɗin lokaci ɗaya. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa jin yayi kuskure har cikin ran shi ba kamar yanzu. Kuskure ɗaya da ya shiga tsakanin shi da ɗan uwan shi. Cikin gida Hanif ɗin yayi da takardu a hannu, ai da gudu Fuad ya bi shi yana faɗin, "Hanif, ka saurare ni dan Allah." "Mamma, mamma," Hanif ke kiranta. Hannun shi Fuad ya riƙo ya fisge yana ture Fuad ɗin. "Don't, just don't." Fuskar Hanif da ya kalla ne ya sa shi tsayawa kawai yana dafe kai. Damn. Mamma ce ta fito daga ɗaki da sauri, kallo ɗaya ta yi ma yanayinsu ta ce ma Hanif, "Lafiya? Me ya faru?" Daidai lokacin da Abban ya yi sallama, Mamma ta amsa mishi. Ganin su cirko cirko ya sa shi cewa, "Me ke faruwa ne?" Kallon Hanif Mamma ta yi, shi kuma ya kalli Fuad, idanuwan shi da wani irin distant look a cikin. Har yanzu ya kasa yadda da abun da yake gani a jikin takarda. Takardun ya sake dubawa don ya tabbatar da gaske ne abun da yake gani ya aikata. "Fuad, wai lafiyarka kuwa? Kuna ji ana ta magana kuma mutane shiru?" Cewar Mamma tsawace. Idanuwa Fuad ya sauke a kanta, shi bai ma niyyar gaya musu ba. Daga Lukman sai Hanif. Sake kallon Hanif din yayi da idanuwan shi yake roƙon shi da abin da ya tsaya tsakanin su kar ya yadda, kai ya girgiza mishi, ya maida hankalin shi kan Mamma, sannan ya dubi Abba. Faiza ce ta fito daga kicin, ita ma ta yi tsaye tana ƙoƙarin fahimtar abin da ke faruwa. Cikin wata iriyar murya da wani yanayi a fuskar shi Hanif din ya ce, "Mamma, Fuad ba shi da hankali ko?" Kan shi ne ya nuna da duk hannayen shi ya ci gaba da faɗin, "Ni ban da wata daraja a idanuwan Fuad, ban isa ya faɗa min ba kamun wannan haukan." Ya ƙarasa yana miƙa Mamman ma takardun da ta karɓa bakin ta sake. Lumshe idanuwa Fuad yin haɗi da faɗin, "Hanif." Hannu ya ɗaga mishi alamar baya son ji, sannan ya juya ya sauke idanun shi kan fuskar Fuad ɗin. "Bana son ji, bana son jin duk wata abu da zai fito daga bakinka." Takardun Mamma ke duba, hannunta har rawa yake, idanuwanta sun tsaya kan kalma ɗaya, vasectomy. Cikin kanta take dubawa inda ta adana baƙonta, inda ta adana bokonta take son fahimtar kalmar. Kai take girgiza. Abba da ke tsaye ya ƙara so ya karɓi takardun daga hannunta yana faɗin, "Wai menene?" Dubawa ya shiga jingina da bango Fuad ɗin yana jin kamar ma a ce yana da wani sihiri da zai iya ɓacewa ɓat. Su neme shi masu rasa da su turke shi kan abin da yake tunanin bai shafe su ba. Rayuwarsa ce shi kaɗai ba tasu ba. Wannan matsalar tashi ce ba tasu ba. Wani irin kallo Mamma take ma Fuad, muryar tana rawa ta ce, "Ka ce mun ƙoƙarin yi kake baka aikata ba." Abba ma idanuwa ya zuba mishi yana jiran ya ji amsar da zai bayar, dan ji yake zuciyar shi har wani ɗaci-ɗaci take yi saboda takaici. Duk wata ƙaddara mai muni da za ta auka mishi daga fannin Fuad take tasowa. Yau shi ya haifi yaron da baya son haihuwa a rayuwa. Ɗaya bayan ɗaya Fuad ke kallon fuskokinsu, cikin sanyin murya ya ce, "Na riga na yi mamma, shi ya mayar da ni wannan ƙarin. Ina jin cikin ku Abba ne kawai bai san ba na son yara ba. Na sha faɗa muku ba sau ɗaya ba, kuma a gaban ku ban ɗauka dan na yi wannan zai zama wani babban abu ba." Wannan karin mamma ce ta ƙarasa inda Fuad yake ta ɗauke shi da mari. Riƙe ƙunciya yana kallon ta cike da mamaki, abun da bata taɓa mishi ba tun daga yarinta sai yau. A kufule ta ce, "Fuad, ka fita idona wallahi. Har yaushe ma kai hankalin da zaka yanke irin wannan hukuncin?" Faiza kuwa tana ta ware idanuwa jin Fuad ya ce, "Ban ga wani abu a vasectomy ba. Rayuwata ce wannan, saboda me za ku kasa fahimta?" Da mamaki da wani yanayi mamma ke kallon Fuad. Ɗaga hannu ta za ta sake marin shi, Abba ya sauri ya riƙe hannunta da faɗin, "Ki rabu da shi kawai, ba za mu zauna shi kaɗai yana ɓata mana rai ba. Alhamdulillah tunda ba shi kaɗai muka haifa ba. Kai da ba haihuwa za a haifo ka? Na ce da ba haihuwa za a haifo ka? Duka shekarunka nawa ne da har za ka yanke hukuncin ba ka son zuri'a?" In ran Fuad ya yi dubu to ya ɓaci, ya rasa ma me abun ɗaga hankali cikin wannan abun. Jikin shi ne, rayuwar shi ce, idan ba su ba shi goyon baya ba, ba sai su zuba mishi ido ba. Kan shi a ƙasa ya ce, "Abba, bana da wajen su ne a gidana, bana da wajen su ne a rayuwata, yanzu nake ƙoƙarin building kariyata. Da me zan ji? Me?
Hannu Abba ya ɗaga mishi, yana jin kamar ma ya shaƙe shi ne ya huta kawai. Muryar sha da ke ce, "Duk wani abu da ka sani naka ne a gidan nan, ka kwashe. Aje a building ɗin kariya lafiya. Aje a building ɗin kariya lafiya ko? Kar ƙafarka ta ƙara shigo min cikin gida, na haramta ma." Gabaki ɗayan su ware idanuwa su kai akan Abba. Mun ma kanta kallon shi take, tana ganin tsaurin hukuncin da ya yanke. Su Husaina ne suka shigo da sallama, an rasa ma mai bakin amsa musu. Abba suka fara riƙewa da murna kamun Husaina ta ga Fuad. Ai da gudunta ta ƙarasa inda yake, ta riƙo mishi hannu. Duk da abin da yake ji bai hana shi ya mata wani mugu murmushi ba. Kamun nan ya maida duban shi zuwa Abba da ya ce, "Ka ji abin da na ce, ka bar mun gida Fuad, ka bar mun gida, kar ka sake shigo mun, ballantana ma in ganka raina ya ɓaci." Mun ma ta kalli Abba kamun ta yi magana ya ce, "Zaɓi biyu kike da shi, ko ni ko ɗanki, na gaji da halin shi. Ban haifi yaron da zai samun hawan jini ba, ban haifi yaron da zai ƙi bin umarnina ba, ban haifi yaron da ba zai taɓa kallon darajata har ya zo ya nemi abu a wurina ba. Tunda ban saka ma nawa iyayen haka ba, wallahi kuma yaron da na haifa bai isa ba." Yana rufe baki ya juya ya nufi sashin shi. Wasu hawayen suka zubo ma mamma ta kalli Fuad ta ce, "Kaga abin da rashin hankalinka ya jawo maka ko?" Husaina da bata fahimci me ke faruwa ba, ganin mamma na kuka yasa ta kama ita. Ta kama ita ma. Fa'iza ma kukan take. Wani numfashi Fuad ya ja yana jin gabaki ɗaya duniyar mata mishi zafi, zuciyar shi ta wani bushe saboda me Abba zai mishi haka? Me yasa? Rayuwarsa ce fa. Akan ya zaɓi ya tsara rayuwar shi ba tare da ra'ayin kowa ba. Husaina da ke riƙe da hannun shi ya kalla. Ya sa hannu ya cire nata ya nufi sashin su. Kowa kallo ya bi shi da shi har ya ɓace maganin su. Ɗakin shi ya shiga, jaka ya ɗauka ya buɗe wardrobe ɗin shi. Kaya ne kawai a ciki. Gani yayi babu abin da zai ɗauka ciki, ƙare ma ɗakin kallo yake, wani pink ɗin hanky ya hango kan gadon shi. Husaina ta bashi shi. Ba zai manta ba har yana ce mata na mata ne, ta ce ta rubuta sunan shi a jiki da hannunta har kek ta yi da allura zai ce baya so. Hannu ya sa ya ɗauki hanky ɗin yana jin kamar ma ya cire zuciyar shi ya ajiye ta gefe ɗaya ya ɗan huta. Ɗakin yake ƙare ma kallo, tamkar mai kallonsa na ƙarshe. Yana ma kanshi da zuciyar shi alƙawarin ƙin sake tako gidan ma ballantana ma ɗakin ba zai sa ma Abba hawan jini ba kamar ma yadda ya ce. Lumshe idanuwa ya yi tamkar wanda yake son ɗibar duk wani memory da ya taɓa spending cikin ɗakin ya adana su don kar su ɓace mishi. Jakar shi ya ajiye kan gado saboda babu abin da zai buƙata a ciki. Wardrobe ɗin shi ya sake buɗewa ya ɗauki wata riga da mamma ta taɓa siya mishi. Bai taɓa sakawa ba saboda ta mishi girma sosai. Ya ajiye ne saboda ya san yadda ya siyo wanda ya siyo mishi rigar cike da ƙaunarta a wajen shi. Ƙafar shi da wani irin nauyi yake takawa ya fito daga ɗakin. A hankali ya janyo ƙofar, ƙarar rufe ta na rufewa da wani ƙyaure a zuciyar shi da bai san ma inda ya samo shi ba. Da ƙyar kafafuwan shi suka kai falon, suna tsaye inda ya bar su. Fa'iza ya fara samu tana tsaye tana kuka, kallon ta yake. Muryar shi a dakushe da ɓacin rai yake cewa, "Be safe, be safe, I will always love you." Riƙe mishi hannu tai tana wani irin kuka saboda ta ma kasa magana. A hankali ya zame hannun shi daga nata ya durƙushe a wajen tana wani irin kuka ita ma. Lallai kan babbar magana. To masu saurare, a nan za mu dakata kamar yadda dai na san kuka sani ba ku manta ba, a kusan wuraren nan ne muka dakata littafi na 13 na baya can can. Yanzu kuma sai gashi a littafi na 20 wanda muka sake muka rage kuma lokaci mun zo mun ƙara haɗuwa a wurin. To yanzu sai mu haɗu a littafi na 22 mu ɗora, wanda ba su fara jin akan so ba sai ku sanar da su su fara ji saboda labarin ya wuce inda suka tsaya a da. Saboda haka ku min liking, kana ku danna min ƙararrawar sanarwa, sannan kuma zan so ku yi min share. Na gode.